Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau attanin ko? Yau attanin 10 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya yi daidai da 10 ga watan uku miladiyya Annabi Isa alaihi salam 2025, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiya ta Kadiriya da ke ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa'is Sudani fi bayani tafsirul Qur'ani na babban malamin addinin musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna budi a ciki ne. Ina son yin amfani da wannan dama in ƙara in miƙa ta'aziyyar mu musamman a madadin wannan makaranta ga ɗiya da iyalai da ‘yan uwa da mutanen shiya gana rasuwa da an kai muna yanzu da maraicen nan aka yi janaza ta Alhaji Yusuf Tsame Guruza. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya ji kai ne, Allah ya sanya ya mishi, Allah ya ba iyalai ne haƙuri, muku Allah ya kyautata ƙarshen mu alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisuna. Har yau dai ana takaddama da Yahudawa da Nasara, musamman dai su Yahudawan, tsayin da suka yi cewa wai lalle Annabi Ibrahim ba Yahude na ko addinin Yahudanci ya kai. To har yau dai Allah subhanahu wata'ala yana jayayya da su, yana kawo musu hujjoji na cewa lalle Annabi Ibrahim alaihi salamu ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, sannan ba addinin Yahudanci ya kai ba, addinin Nasaranci ya kai ba. Shehu Mallam Abdullahi ya ce walan ma qalu, lokacin da su Yahudawa sun kace lam takunil anbiya min al-arabi, ai Larabawa annabawa ba su taɓa kasancewa daga cikin Larabawa ba, babu wani annabi cikin annabawa kamar da sun kace.
Wanda an ka aiko cikin Larabawa. Walau kana Muhammadun nabiyan, da dai Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kasance ba annabi, lakana minna, da lalle ya kasance daga cikinmu. Wasu hujjarsu tunda annabi sallallahu alaihi wasallama ba cikin Banu Isra'ila yake ba, sannan da baya-baya duk wasu annabawa da manzannin da aka aikowa, Allah na aiko su ne daga cikin Banu Isra'ila, in banda 10 ɗin da suka gabata, waɗanda mun riga mun yi bayanin su guda 10 waɗanda suka gabaci Banu Isra'ila. Amma da lokacin da Banu Isra'ila suka karɓi kambi na annabanci da manzanci, to har zuwa Annabi Isa alaihi salam babu wani ba annabi ko manzo wanda an ka aiko wanda ba cikin Banu Isra'ila ba. To don haka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kasance ba annabi, to lalle da ya kasance cikin mu. To shi na Allah subhanahu wata'ala ya ce musu, shina mai da hujja gare su, don suna cewa nahnu aula billahi minkum, kamar yadda Sayyidina Al-Hasan al-Basri yake cewa wannan jayayya ta kasance ai cewa sun kai nahnu aula billahi minkum, mu mun hicincinta da Allah minkum daga gare ku, ba ku ya kamata a ce ku daidai bisa ga addini na Allah na gaskiya ba, mu ya kamata. La'annana abna'ullahi wa ahibba'uhu, don mu ɗaya Allah muke kuma masoya ne muke can gabakin su subhanahu wata'ala an zalika uluwan kabira. Sannan annabancin wai man abin nan addinin mu ya gabace naku, ya hina ku dadewa, na uwayenmu da littafanmu duk sun hina ku dadewa. Don haka za ku to da wani sabon abu yanzu ku ce shi addini na gaskiya. Sannan mu ba mu taɓa bautar gumaka ba, ga tarihinmu babu wani kakanmu ko ubanmu ko wani kowa namu wanda ya bautar gumaka, ko ga ku bautar gumaka ku kai, sannan yanzu za ku to ku ce annabi ya hito da cikin ku. To shi na Allah subhanahu wataala ya ce kul, ka faɗa musu ya rasulullahi, qul lahum, ka ce musu atuhajjunana, shin kuna jayayya da mu fillahi ga sha'anin Allah, ai fi sha'anin lahi ga al'amarin Allah, kuna jayayya da mu akan da'awar da kun kai ta cewa ku addaidai, sannan uban alhali ko ubangijin mu guda. Shine Allah su ya ce wata quluna, kuna cewa innakum haqiqa ku a haqqu, ku ne mahi cincimta bin nubuwata da annabanci, kuna cewa ku an mahi cincimta da annabanci, annabi ya hito daga cikin ku. Wa huwa rabbuna, alhali ko ubangijin ga wanda shi na ka aiko manzanci shine ubangijin mu, wa rabbukum kuma shine ubangijin ku, shi a ubangijin ku, shi a ubangijin mu. To a za ku cewa lalle sai wanda kuka so Allah zai yi, sai wanda ya hito da ɓangaren ku, sannan shi Allah zai wa mi, zai ba annabanci. Allah bai da ikon kenan aiko wani annabi balarabe dole sai cikin Banu Isra'ila. Don haka falakta sasa, tunda Allah sha ubangijinmu sha Ubangijinku, falakta sasa babu keɓantuwa lahu ga Allah bi qaumin da wani jama'a, bi qaumin duna qaumin kuma bayan wasu jama'a. Baiwa a ce Ubangiji baiwa ta da rahama ta da jankai ne sun keɓantu ga wani ɓangare na wasu jama'a koma bayan wasu. Don haka falahu ya halatta mu Ubangiji an yi dabi'a shi zaɓi man ya sha'u wanda ya so da alkhairi ne koko da annabanci ne min ibadihi daga cikin bayi ne. Duk wanda Allah ke so sai Allah ya zaɓe shi ya bashi annabancin nan ko manzancin nan, ba sai wanda kuka so ba, kamar wanda kuka nuhi, ba sai cikin Banu Isra'ila ba. Yusibu yana samun man ya sha'u wanda ya so bi rahmatihi da jankai ne. Wannan aya tana ƙara mi, tana ƙara nuna mana cewa ita baiwa ta Allah ba dole sai wanda kaka ganin koko sai wanda kake so, koko sai inda kake so, koko sai inda kaka tunaninka yake ba. Allah subhanahu wataala yana jidda baiwa ta ga kowa, Allah yana jidda alkhairi ne ga kowa, Allah na jidda komi wanda yake so na baiwa ga wani, ba lalle sai inda ka ganin ya cancanta ba. Shi babu ruwan Allah da wannan. Saboda me? Saboda duniya ba bakin komi ta ba ga Ubangiji. Don haka batun ka ga Allah ya ba mutum mulki, ko Allah ya bashi dukiya, ko Allah ya bashi wata baiwa ko wace iri ta, ka kama kushewa kana ganin bai cincimci abin nan ba, to wannan bai kamata ba. Saboda mi? Saboda baiwa ce ta Ubangiji. Tun wallahi nana to zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u, baiwa ce ta Ubangiji. Dama ita fadlu In an ka ce fadlu, to Allah na bashe ta zaran baiwa, ba wai dole sai kayi wani abu wanda aka cewa gashi ko ka biyo wani tsari wanda lalle sai wanda ya biyo layin nan Allah ka ba. Ba haka nan baiwa Ubangiji take ba. Shi na mallam ya katuro ka cewa ka ce da ni da wane mun ka tashi, ya ce ba sharaɗi na ba, gwani ya bashi. Ka ce a tare mun ka tashi nan muka kaza tare da shi, shi na kaza kaza. Amma yana can ya zama babban mutum, Allah ya bashi alkhairi, ya bashi dukiya, ya bashi sarauta ko ya bashi ilimi. Da ni da wane mun ka sabke ba sharaɗi na ba zama ka dabke. Kai baka yi karatu ba, shi kuma bayan ya sabke ya tashi ya shiga nan ya hita nan ya faɗi ya tashi yana neman ilimi, Allah ya bashi ilimi. Kai ko kana nan kana kuri da tare kun ka sabke baka tashi kan nema ba. To a zaka cewa kuma Allah bai bashi. To don haka Allah na ba da baiwa ta duk inda yake so. Don haka duk inda kaga Allah ya ba da baiwa tai, to shikenan ka taya shi murna, kada ka ji yemai, kada ka ji komi cikin rayuwarka wanda zai hukuntar da hasada gare ka. Allah subhanahu wataala ya muna kariya. To shi na Allah ya ce yusibu bi rahmatihi man yasha'u, Allah na samar da wanda ya so bi rahmatihi da jinƙai ne da rahamatai. Sannan wala na amaluna, ayyukan mu sun tabbatar muna, mu bauta Allah da muke yi ba ku kuke saka muna ba. Nujaza ana saka muna biha da ayyukan nan da mun kai. Ai bauta Allah da muke yi daidai da hanyar Annabi Ibrahim, hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai Allah ke saka muna. Sannan walakum amalukum, ku ko ayyukan ku naku na sun tabbatar muku. Tuja zauna ana saka muku biha da ayyukan nan. Ubangijin Allah shi yake saka muna, Ubangiji Allah shi yake saka muku. Eh, don haka batun ku ce sai ku bai ko taso ba, don ba ku ke ba da sakamako ba mu ba. Na'am. Wa haza wannan ifhamu, wato wannan tukewa ne an kai, wai an kuble su da magana sun kasa koyar da za su yi, an kuble su da hujja. Eh, lalurar ga Allah ka yanta, shi a ubangijin mu, shi a ubangijin ku, shi ka ba da baiwa ce ga wanda ya so. Sannan ƴan mun bota mai shi ka saka mu na kamar wanda ƴan kun bota mai shi ka saka mu. Ba ku za ku ba mu sakamako ba, mu za mu ba ku sakamako ba. To dalili ku ce sai ku za awa baiwa Allah, mi addalilin ku? Ba ku da hujja. Ai wato yana nuhin fal ikramu, girmama wannan, in ma bi fadlillahi, in ma ya zamo da fadlan Allah, to fa kullun fihi sawa'un. In dai fadlan Allah na, fa kullun fihi sawa'un, kowa da kowa tsakaninmu da ku daidai wa daida yake gare shi. In dai har zaran baiwa na, ya zan ba wani abu za ka yi wanda Allah za a cewa sai wanda ya shi Allah zai ba kaza ba. To don haka fadlullahi Allah na bashe ta ga duk wanda ya so. Aw bil amali, koko da ayyuka ne, in kuma ayyuka ne ya zanga wani aiki wanda za ka yi wanda zai sa ka samu da wannan, to in dai haka nan na falana amaluna, mu ayyukan mu da muka yi na bautar Ubangiji bisa ga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daidai da addinin Annabi Ibrahimu, to ladan mu tattabatan muna. Walakum amalukum, ko ayyukan ku sun tabbatar muku ladarsu. Don haka kaga babu jayayya, to jidali na mi ku ce sai ku. Wa nahnu mu mukhlisuna, ma tsarkake addini wal amala da aiki lahu gare shi, muna tsarkake bauta. To wannan waton zargin su na Allah ya na cewa suna yin ibada ba don Allah ba. Mu muna ikhlasi, muna yi don kuna ganin ku kun ka cincimta da shi. Eh, kuna ganin ku kun ka ci abin shi yasa kuka yi. Muko muna ganin muna yi ne don Allah kawai, ba don ku, saboda ku ajikokin annaba kun ka cincimci annabci da manzanci ya taho daga gare ku, ibada ku ita ta ƙwarai. Don haka ba don Allah kuke yi ba, kuna yi don kuna jikokin annabawa. To don haka fa nahanu mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a haƙo mu ne mahi cincimta bil istifa'i da zaɓi na Allah, na Allah ya zaɓe mu, wato saboda mu ka tsarkake ibada gare shi. Shi ikhlasi, Imam al-Qurtubi ya ce haƙiƙani ne wato faranci aiki ka tsarkake shi daga mulahaza ta mahaluki. Idan an ce mulahaza, duk wani nau'i na abin da zai sa taliki shi yi wani abu, ko shi gani da ido shi yaba, ko shi na kallo ɗaya cikin zuciya ta shi yaba, ko shi yi magana ta aiki ya ce wane ya iya, ko ko wane na kaza, ko ko wane ya yi kaza, ko ko na aiki shi ma wani abu don kayi wani abu, ka gane.
To ya zan gaba ɗaya ka tsarkake ibadarka daga dukkanin waɗannan abubuwa. Duk wani abu wanda zai sa taliki shiga wani abu cikin aikinka, ya zan babu wannan cikin rayuwarka. Shi na son ka ce ka yi misali kamar abin da ake so ka yi ibada, kamar misali mutum ya taho ya yi ibada, ka yi sallah cikin gargen tumaki. Gargen tumaki, dabbobi, ka taho ka yi ibada cikinsu, ka taho ka yi sallah ko kana karatun Qur'ani cikin gargen tumaki ko shanu. Shin don Allah kana neman yabo? Eh? Babu wani yabo wanda kake nema ga tumaki ko shanu, babu wani abu wanda kake nema wanda zai tahowa daga gare su na unhwani zuwa gare ka, ganin sun yi kayi ibada ko? Sannan baka jin wani abu cikin zuciyarka na su ga kana yi. To haka aka son ka yi ibada cikin mutane, ko cikin mutane ko ba cikin mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ana ya ce da Allah subhanahu wataala yana cewa ai ana khairu sharikin faman ashraka ma'i sharikan fa huwa li shariki. Yace ni ne mafificin duk wani abokin tarayya wanda zaka hada ni da shi wurin aiki na riya kenan. Duk wani wanda zaka yin aiki don shi gani shi yaba, ko shi gani shiga hikimarka, ko shi gani shi ma wani abu, to Allah ya ce ni ne mafifici da gare shi. Sannan da ni ya kamata ka yi don ni kenan, ni na cincimci ka yi don abin nan don in gani in yaba ko in saka maka. Sannan in ka sa wani wanda ba ni ba, to fa huwa li shariki, aikin nan ana shana ba na wana ba, ni babu ruwana da shi. Allah subhanahu wataala na cewa cikin wani hadisi ana aghna shuraka'i, ni ne mafi wadata duk wanda zaka hada ni da shi wurin bauta. Duk lokacin da ka yi ibada kana mai kallon wani ya gani ya yabe ka, ko a ga kana yi a san a ce bawan Allah kake, ko mai taimako kake, ko mai ƙoƙarin ibada kake, ko mai kaza kake na wani aiki, ko don ka samu wani abu ko minana. Kila kana ƙoƙarin ibada da sallolin dare da karatun Qur'ani don ɗan kayayyaki su yi ta taho ana kawo wani addu'a, ana cewa akarwakallah ayi mana addu'a. To Allah ya ce ana ganin shuraka ga wannan hadisi kuma fa huwa li shariki, aikin nan na wannan na da kaka jiran yabo ne da sakamako ne, lahira baka da komi wuri na inji Ubangiji subhanahu wataala. Al-Imam Ibn Ahmad ibn Yazid ya ce ikhlasi cikin aiki shine kada ma'abuci ne kada shi nuhin wani hurhure duniya da lahira, duk wani abu wanda za a baka duniya da lahira ya zan babu shi cikin ranka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaita, ya ce na tambayi Jibrilu alaihi salam daga ikhlasi, me ake kira ikhlasi ni ashi? Sai ya ce ni ma Jibrilu ya ce ni ma na tambayi Rabbul Izzati daga ikhlasi, mi aka ce mai? Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Jibrilu sirrun min sirri istawda'tuhu qalba man ahabbtuhu min ibadi. Yace shi ikhlasi wani sirri na, wata ajiya ta tsakani na da Ubangiji na, na sirri na. Daga cikin sirri na, to wani sirri na daga cikin sirri na wani Ubangiji wanda nake azaha cikin zuciyar wanda nake so daga cikin bayina. Don haka duk lokacin da Allah baka ikhlasi ga ibada, to lalle Allah ya baka wani sirri nashi wanda babu wanda yake bashe shi gare shi illa wanda yake so. Allah subhanahu wataala ya tsarkake ayyukanmu. Na'am. To shine Allah wato an kai musu wanka da kamar jirwai, an ka ce musu wa nahnu lahu mukhlisuna. Mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam muna tsarkake ibada ga Allah sabanin ku addina da'a gare shi wal amala da aiki dunakum koma bayan ku. Fa nahnu, don haka mu a haƙo mu ne mafi cincimta bil istifa'i da zabi. Am bal bari wannan magana, ataquluna kuna cewa inna Ibrahim, haqiqa annabi Ibrahimu, wa Isma'ila da annabi Isma'ilu, wa Ishaqa da Ishaqu, wa Yaquba da Yaqubu, wal asbada da jikokin Annabi Ibrahim, jikokin Annabi Ishaq, wato ɗayan annabi Yaqubu su ne asbadu. Kuna cewa kanu sun kasance hudan hudiyawa au nasara ko nasara. Yanzu kuna ce ma wato waɗannan bayan Allah annabi Ibrahimu da Isma'ilu da Ishaqu da Yaqubu da Lasbadu, kuna ce musu sun kasance Yahudawa ko kun kasance Nasara? Kul ka faɗa musu ya Rasulullahi, a antum a'lamu amillahu, shin ku ne mahi sani daga halin waɗancan mutane waɗanga da kun ka faɗi waɗannan manzanni, amillahu ko Allah? Shin ku za ku faɗa ma Allah wada waɗannan suke ko kuwa a shi zai faɗa muku? Shin ku kun kai Allah sani?
Ku za ku faɗa ma Allah ko waɗanne iri na? Eh? Shi Allah ya ce ba suna ba, ku kun ce kun yi tsaye suna, shin su ku za ku faɗa ma Allah Annabi Ibrahimu ga wanda shike da Isma'ilu da Ishaqu da Yaqubu da ɗaya Annabi Yaqubu? Eh? Yahudancin ga da baya kun ka kirkiro shi. Eh? Wa ma unzilatut tawratu wal injilu illa min ba'dihi. Ai sai bayan wucewa Annabi Ibrahim ma Taura da Linjila sun ka sabka. To yaushe kuka ɗauko ku ce Annabi Ibrahimu da Annabi Ishaqu da Annabi Isma'ilu da Annabi Yaqubu da ɗayan Annabi Yaqubu ku ce musu Yahudawa na, ko ku ce musu Nasara, alhali da Attaura wadda kuka ganin biyatta na kuka kuna cewa Yahudanci, da Nasara Injila wadda ku Nasara kabi suna cewa Nasaranci suka Injila, ai sai bayan Annabi Ibrahim an ka saukashe su. To a za a cewa kuma ya dawo ba Yahude ko ba Nasare da shi da ɗaya ne da jikoki ne. Na'am. Ai Allahu alam, Allah shine masani, Allah shine mahi sani da gare ku. Wa qad barra'a, haqiqa ya barantar da Ibrahim, Annabi Ibrahim, minhuma daga Yahudanci da Nasaranci, bi qaulihi, da cewar da Allah subhanahu wata'ala yayi, ma kana Ibrahim yahudiyan, Annabi Ibrahim bai zamo ba Yahude ba, wala nasraniyan, bai zamo ba Nasare ba, ba ba Nasare ba ne, ba ba Yahude ba ne, Allah ya baranta shi. Wal maskuruna, suku waɗanda anka ambata ma'ahu tare da su, tare da Annabi Ibrahimu, su ne Isma'ilu da Ishaqu da Yaqubu da Lasbadu, taba'un masu biya ne lahu gare shi, su ma sun bi shi alaihi salam. Summa zadahum, sannan Allah ya ƙara musu da inkaran musu akan maganar su, bi qaulihi, da cewa tai, wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Wa man azlamu, ay la ahad azlama, babu mutum guda wanda an mahi zalunci, mimman katama, daga wanda ya ɓoye, ay akhfan nasa, ya ɓoye ma mutane, shahadatan, wata shaida, inda hugu ne, wadda aggu ne, ka'inatan, wadda ta kasance inda hugu ne, min Allah, daga Allah, wata shaida wadda ta taho daga Allah wadda shi ya santa amma ya ɓoye ta, shine mi? Eh? Shine mallan ya ce ai la ahada, babu mutum guda, azlama wanda amma la ahada, babu mutum guda, azlama wanda an mahi zalunci, minhum, daga gare shi, babu shi. Shine mi? Shine shaidar da sun ka ɓoye ta addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zama ne gaskiya, zama ne manzo, da kuma ɓoye sifa Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda ta taho cikin littafin nan nasu. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa, katamu, sun ɓoye, shahadatullahi, shaida Allah, fi Taurata, cikin Attaura, li Ibrahima, wadda ya ga Annabi Ibrahim, bil hanafiyyati, da addini hanifiya wadda addaidaitatta, wadda ta karkace ma kowane irin addini wanda ba gaskiya ba. Wali Muhammadin, sannan da kuma shaidar da Allah subhanahu wata'ala ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bi risalati, da manzanci. Addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya kawo cewa yana nan tahe cikin Attaura da Linjila, sun ka ɓoye, sannan kuma sun ka ɓoye sifa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi akwai wanda ya kai zalunci irin wanda ya ɓoye wannan shaida ta Allah, wanda Allah ya yi wannan shaida cikin littafi ne, sannan ka to kuma ka ɓoye ta, ka ƙi faɗa ma al'umma ita? Ai babu wanda ya kai wannan zalunci. Wa mallahu, Allah bai zamo bi gafilin, mai bari ba, bari irin bari na mai rafkana, amma ta'amaluna, daga abin da kuke aikatawa ku Hudiyawa. Wannan tahdidun tsoratawa na Allah ya musu, tsorata suna Allah ya yi na cewa fa yana sane da wannan mummuna aiki da ya kai da suka yi na ɓoye shaida ta annabancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da gaskiya addini ne da sifati wadda ta taho cikin Attaura da Linjila. To Allah na ba su tsoro cewa Allah ya san wannan abu, sannan Allah zai saka musu ranar lahira. Na'am. Tilka, waccanan ka, ummatun, al'umma ce, qad khalaw, da ta shuɗe. Annabi Ibrahimu da Annabi Ishaqu da Annabi Isma'ilu da Annabi Yaqubu da Lasbadu, to al'umma ta waɗanda sun ka shuɗe. Laha ma kasabat, abin da suka aikata, laha, ya tabbatar mata. Walakum ma kasabtum, kuku abin da kuka aikata, lakum, ya tabbatar muku, Allah shi zai saka muku da shi. Wala tusaluna, ba a tambaya ku, amma kanu, daga abin da suka zama wai amaluna, suna aikatawa. Don haka su abin da sun kai sun aikata, Allah zai saka muku. Kuma abin da suka yi kun aikata, Allah zai saka muku. Allah ba zai tambaye ku su ba, Allah ba zai tambaye ku su ba, ba zai tambaye su ku ba, ba zai tambaye ku su ba. Kowa ya ji ta kai ne kenan. Za ka kai ka yi ƙoƙari ka zama nagari ka kanka, ka gyara addininka, ka gyara tsakaninka da Ubangiji, ka bauta ma Allah, ka ji tsoron Allah, ka bi umarnin Allah, ka nisanci hane-hanen Ubangiji.
Ba ka dawo zuwa ga jayayyar wani yayi kaza ko wani ya ƙi kaza ko wani kaza ko wani kaza, babu ruwanka da wannan, ba za a tambaye ka ba ranar lahira. Amma in ka shiga fa sai an tambaye ka. Tunda duk wanda kace yayi bai yi ba, ko wanda kace ga abin da yake nuhi, ko ya kudurta kaza ko yayi kaza cikin al'ummomin da suka shuɗe, sai fa Allah ya ma hisabi tsakani ne da shi. Mutum ya shuɗe shekara dubu kaza tsakaninka da shi, ka jawo ma kanka lalura ce. Kai kana nan ƙarshen duniya, ka jawo ma kanka lalura ce, ba a tambaye ka lalura ce. Amma in ka sa bakinka sai Allah ya tambaye ka. Don me? Don kamar kana da ta cewa cikin wannan al'amari na abin da a tsakani ne da Ubangiji ne, ko abin da ya gudana tsakani ne da wani ne can tsakaninsu. Don haka mutane sai su mu kame bakinmu daga ambaton magabatanmu da wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba. Misluhu, irin wannan aya ta kaddama ya gabata, karrarahu, Allah ya kunkoma shi, lil mubalagati, don kai matuƙa, fit tahziri, ga tsoratarsuwa. Na'am. Limasta hakama, don abin da ya kullu fit diba'a, cikin ɗabi'o'i na mutane. Tsoratarsuwa ga haka nan minal iftikhari, na alfahari, bil aba'i, da ubanni. Eh, Allah ya kunkoma wannan saboda kusancewa uwayenku da ubanninku da kakanninku sun yi irin tasu rayuwa, sun yi irin nasu ayyuka, sun tsakaninsu da ubangijinsu sun riga sun shuɗe. Ayyukan da sun kai tsakaninsu da ubangijinsu sun tafi da abinsu. Kai kuma yanzu kai da annan yanzu kai ta kanka, kai ta kanka. Kada ka koma kana alfahari da mahaifanka ko kakanninka, ni dan wane nake, ni jikan wane nake, amma ka to ka candake baka bauta Allah, baka biyayya ga Allah, saboda ni, saboda wai jikan wane kake. Ai ko ce wanda an kai ayatul ilhaqi, ai da sharadi Allah ya sa. Innal ladhina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum ko zurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim zurriyyatuhum. Bi imanin Allah ya ce waɗanda sun kai imani na uwaye da kakanni da sun ka shuɗe, sannan zuriyarsu na yanzu sun ka bi su da irin aikin da sun kai, gwargwadon iko sun bi su da irin aiki na imani. To Allah ya ce za mu yi ilhaƙin su. Yana daga cikin abin da Allah zai faranta ma bayan Allah salihai ranar lahira, jikokinsu da zuriyarsu waɗanda sun ka bi irin hayyansu, to sai Allah shi ilhaƙin jikokinsu gare su, ya zan babban bawan Allah wanda a salihi, Allah ya girmama shi da tara mai zuriya ta cikin daraja ta gidan aljanna, ba a wace mai su, duk ya zan yana nan tare da su. To amma hada sharaɗi, ya zan ka bi hanyar da sun kai, ba ka to kana alfahari da sunayensu ba ɗai da abubuwan da sun kai, amma kai ka to ka zaman ka ba kai. Allah ya kare mu daga sharrin shaitan. Na'am.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول إلا من
إلا لنعلم.
إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
To waɗannan ayoyi da aka karanta da su da waɗanda su za su biyo bayansu, abin da a hasilin abin da a cikinsu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yana Makka ya kasance yana fuskantar ɗakin Ka'aba yana sallah.
To lokacin da kahin yayi hijira, to bayan sallallahu alaihi wasallama yayi hijira ya dawo Madina, sai aka umarce shi da kai da ya dibi Makka in zai sallah, ya dibi Baitul Maqdis, yankin Sham. Saboda mi? Saboda Madina akwai Yahudawa zai yawa. Saboda cikin littafansu ya tabbata sun san annabin ƙarshen nan sallallahu alaihi wasallama Madina zai zamna. To don haka suka yi ta tahowa, sun mun yi wannan karatun bara, suka yi kaka gida nan cikin Madina. To da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho, sai aka umarce shi da ya kalli alƙiblarsu wanda suka kallo suna ibada, ita ce Baitul Maqdisi, don a nuna musu ai abin duk guda ne. Wannan addinin duk guda ne, addini ne na Allah. To yana cikin fuskantar Baitul Maqdisi, to sai Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da waɗannan ayoyi domin ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa za a hore shi da ya fuskanci ɗakin Kaaba kamar yadda yake yi kahin ya yi hijira sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah ya horda mai cewa zai huskanci waton tankiya ta mutane da suka da magana mara kyau daga jahilan mutane da munafikai da kuma Yahudawa, a kama cewa wai yawon ga irin al'amari haka, ya dawo yana kallon Baitul Maqdis, yanzu kuma ya dawo yana cewa a komo ana kallon Makka, su yi ta magana. To Allah subhanahu wata'ala ya sabkan mai da waɗannan ayoyi, yana labarta mai za a yi haka, sannan su kuma ga abin da za su cewa. To an yi mai haka ne don a sanar shi cewa, don ya san cewa wannan abu da zai faruwa yana daga cikin mu'jiza gare shi sallallahu alaihi wasallama. Tunda kahin a ce shi juyan, sai da Allah ya faɗa mai idan ya juya fa ga abin da za su cewa. Jahilai za su ce kaza. To Allah ya faɗa mai, kaga da ya juya kuma sun kace, kaga ya zama mu'jiza gare shi. Sannan na biyu, tunda har an faɗa mai za su yi magana, za su samu taƙaddama, wasu har ridda za su yi akan wannan matsala. To don haka kada ya samu damuwa, dama za a samu wagga matsala. Sannan kuma Allah ya sabka mai waɗannan ayoyi kahin a juyar da alƙiblat domin ya san amsar da zai ba su in ya juya, tambayoyin da za su yi mai, don mi an kai kaza, don mi an kai kaza. To sai Allah ya ba shi hujjojin, amsoshin da zai ba su na hujja mai ƙarfi. Saboda mi? Don in ka za kana za ka jayayya da mutum, kai tanadin hujjojinka, an faɗa ma tambayoyin da zai yi ma, sai ka shirya hujjojinka. To waɗannan hujjojin sun yi mubalaga, sun yi ƙarhi, sun yi sa mutum ya yi shu in ka ba shi hujja bisa ga hujjar da zai tambaya ka yanzu, ya ce don me ka yi kaza, yanzu yanzu za ka ƙirƙiro ta, ka yi tunaninta ka faɗi. Me wana ya zan kila ba ta gamsashe shi. Na'am. To shi na Allah subhanahu wata'ala ya ce sai qulu sufaha, as-sufaha jahilai, allazina waɗannan da ahlamuhum hankulan su khaffa sun ka sauƙaƙa, sun ka sassabta, bit taqalidi ta hanyar ratayuwa da ubanninsu, cewa ga abin da uwaye da kakanni suke bisa gare shi, ko ga abin da muke da, to misa yanzu aka cewa mu yi kaza yanzu. Wal i'radu da kauda kai anin nazari daga tunani, ba za su tsaya su yi tunani na ayoyin Ubangiji da cewa Allah ya ce ayi haka nan, ba ɓangare na abin yake ba kawai su, to ba su wannan tunanin. To sai ya kulu za su ce minan nasu daga cikin mutane. To wannan minan nasi wato wani wanka da kamar jiro yana Allah ya yi musu cewa jahilai as-sufaha'u, ita wannan ta as-safahu, wannan sifa ta as-safahu wa wuta ta jahilci, wato ta tabbata ga dukkanin jamadatu da hayawanatu. Jamadatu sandararren abubuwa waɗanda ba su da sheda, da hayawanatu duk suna ana sifanta su da as-safahu. To kuma jahilai daga cikin mutane waɗanda za su yi maka inkari su gitta maka akan canza alƙibla da an ka yi, to su ma Allah ya sifanta su da wannan sifa irin ta dabbobi. Su ma an sifanta su da wannan, da jamadatu da hayawanatu an sifanta su da ita. To shi na Allah ya ce daga wato wawaye jahilai daga cikin mutane, minan nasu daga cikin mutane, ba cikin dabbobi ba, ba cikin duwatsu ba. Al Yahudi, Yahudawa, wal mushrikina da mushrikai na Makka, Suna sai ya ƙulu, sannu za su ce, ko sai ya ƙulu za su ci gaba da cewa, ma wallahum ya juyashe su, ayyu shay'in, wani irin abu ne, sarrafa nabiyya ya juyar da annabi sallallahu alaihi wasallama wal mu'minina da mu'minai, ya juyashe su an qiblatihim daga alqiblarsu allati wannan kanu da suka kasance alaiha akanta. Ya juyashe su daga alqiblarsu? Yanzu sun to suna kallon Baitul Maqdis, yanzu sun dawo kuma an ce su dawo Makka. To mina na aka nuhi min maishe su hakan, min maishe su, min juyashe su alasti qibaliha akan huskantar tafi salata cikin sallah, wa hiya Baitul Maqdis, ita ce Baitul Maqdis. Misa haka nan? To kul ka faɗa musu in sun ka ce haka, lillahi al-mashriq wal maghrib, al-mashriq mahudar rana, wal maghrib da mahadar rana, lillahi sun tabbatar ma Allah. Ai aljihatu jihohi kulluha dukkaninsu sun tabbatar ma Allah. Don haka fa ya amuru sai shi horo bi tawajjuhi da huskanta ila ayi jihatin zuwa ga kowace jiha sha'a yasu, ai da mahudar rana da mafaɗar rana. Allah subhanahu wataala ya takaita ga ambaton mahudar rana da mafaɗar rana saboda mi? Saboda sun game ko ina, sun game kudu, sun game arewa, sun game sama, sun game ƙasa. Mashriqu da magariba duk sun game ko ina da ko ina, to duk na Allah na. Don haka ya hadi shina shiryar da man ya sha'u wanda ya so hidayatahu shari'a ta ila siratan zuwa ga tafarki mustaqimin daidaitacce wanda yake dinil Islami shine addinin musulunci. Wa minhum daga cikin su ko waɗanda Allah ke shiryarsuwa, shiryar da wanda ya so zuwa ga daidaitaccen addini. Wa minhum daga cikin su antum ku ne ku, daga cikin su akwai ku, ku al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama. Dalla ala haza, Mallam Abdullahi ya ce don mito an kace haka nan wa minhum antum, shine ya ce wannan aya da attahi wa kazalika dalla ta yi gwadi ala haza akan wannan gata nan. Wa kazalika tamka haka ai kama hadainakum, tamkai yadda muka shirye sheku ilaihi zuwa ga tafarki daidaitacce, ja'alnakum mun ka sanya ku ummatan ya ummata Muhammadin, ya ku al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muka sanya ku ummatan al'umma wasaɗan wadda adala khiyaran zababba adalan udulan adalai, waɗanda kuke ku am wato waɗanda azzababbi, waɗanda Allah ya zaba da shari'a, sannan ku ne adalai muzakkaina waɗanda aka tsarkake ku bil ilmi da ilmi wal amali da aiki. Allah subhanahu wataala ya zaɓe ku daga cikin bayi ne, sannan ya sanya ku adalai waɗanda ku ne adalai, waɗanda abin da adalcin ku zaman ku kun yi imani da kowane annabi, duk cikin annabawan da manzannin da Allah ya aiko to duk kun yarda da su gaba ɗaya. Saɓanin Yahudawa da Nasara ba su yarda da wasu annabawa ba, ko Yahudawa ba su yarda da annabi Isa ba su yarda da Linjila ba, Nasara ba su yarda da annabi Musa ba su yarda da Attaura ba. Na'am. Tunda sun ce wa qalat nasara laysat al yahudu ala shay'in, wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in, wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in wa hum yatluna al kitaba. Kaga duk sun kahirce ma juna kenan. To ku ko Allah ya sanya ku zababbi, ya sanya ku adallai, Allah ya tsarkake ku da ilimi, sannan Allah ya tsarkake ku da aiki da ilimin nan sabanin su. Litakunu domin ku zamo shuhada a masu shaida alal nasu bisa ga mutane yawmal qiyamati ranar alqiyama. Na'am. Annami an arsalahum yasa anna rusulahum yake ko anna rusulahum cewa manzanninsu ballagatum sun iyas musu da manzanci. Wannan yana daga cikin girmamawar da Allah subhanahu wata'ala yawa annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah yawa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ranar alkiyama al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su za su shaida mi, su za su shaida annabawa da manzannin da sun ka shuɗe. Wannan yana daga cikin girmamawa da an kawo annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam al-Bukhari ya rawaita ya ce ana kiran daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana kiran annabi Nuhu ranar alkiyama a ce mishi ya kai Nuhu, sai ya ce labbaika wa sa'adaika ya rabbi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mishi hal ballagta, ka iya ma mutanen ka manzanci? Fa yaqulu na'am, sai ya ce iya Allah na iya musu. Fa yuqalu, sai a ce li ummatihi ga al'umma ta kila mala'iku za a ce su ce musu hal ballagakum, shin kamar wanda annabi Nuhu ya ce ya iya muku da manzanci, shin ya iya muku?
Sai su ce ma atana min nazir, mu Allah babu wani mai gargaɗi wanda ya zo mana, mu kowa baka aika mana ba, lalle cewa da ya is mana da manzanci ba haka nan na ba. To fa ya kulu, sai Allah ya ce ma annabi Nuhu, to kaji kotun Ubangiji kenan ranar alkiyama. Annabi Nuhu, mutanenka an tambaye su ka zo ka is musu da manzanci, sun ce lalle babu wanda ya kai musu sako ya kai Nuhu. Man yashhadu laka, yawa kai maka shaida, wa ashhadunka na cewa kai is musu da manzanci? Fa yaqulu, sai annabi Nuhu ya ce Muhammadun wa ummatuhu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa ummatuhu, da al'umma ce su ashhadun cewa lalle na is da manzanci. To sai a kira al'umma annabi Muhammadu, fa yashhaduna, sai su shaidi annahu qad ballaga, haƙiƙa lalle shi tabbas ya yi da manzanci, ya yi da manzanci. To haka ne. To haka kuma dukkanin annabawa, dukkanin manzanni waɗanda Allah ya aiko, wane ya yi da manzanci, wane ya yi da manzanci, a kire al'umma annabi Muhammadu, tunda al'ummomin sun sassaɓa musu. Don haka in sun an ka tambaye su cewa za su yi lalle ba ya musu da manzanci ba. To haka na har duk a taho inda manzanni. To haka dai ya gargada hadisin ƙarshe, sai al'ummomin su ce to kaifa yashhadu alaina man lam yudrikna, Allah za a sa shaida wanda bai riski lokacin mu ba kuma a ce shi zai shaida akan mu, ya ce an isa musu, an kai mana manzanci, ba zamanin mu guda da shi ba. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce to ku al'umma annabi Muhammadu, ya za ku yi shaida ga mutanen da ba ku riski zamanin su ba? Ai ba ku riski zamanin Nuhu ba, ba ku riski zamanin Annabi Isa ba, ƙarshe kenan. Ku al'umma annabi Muhammadu kuke. Fa yaquluna, sai su ce mu al'umma annabi Muhammadu. Sai mu ce rabbana ba'atha ilaina rasulan wa anzalta ilaina ahadaka wa kitabaka wa qasasta alaina annahum qad ballagu. Allah ka yas muna da ka aiko muna manzonka, sannan ka jissan muna alƙawalinka da littahinka, ka ba mu labarin cewa annabawan nan da manzanni lalle sun iya zamanzanci. Wa inna wana wa inna nuha laminal mursalin, wani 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 wani, haka nan ga sunan dai duk an kakkawo su cikin suratul shu'ara, an kawo su cikin suratul Qasas, an kawo su cikin suratul anbiya'i, kissoshin su duk sun gudana. To haka nan na to su fa yaqulu rabbu, sai Ubangiji, to mun Allah annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa muna, ya yi muna bayani ko haza ma wa'ada rahmanu wa sadaqal mursaluna, duk manzannin Allah sun yi gaskiya. To sai Allah ya ce sadaqu, lalle sun yi gaskiya, haka nan na lalle ni na aiko annabi, ni ya baku wannan labari kuma lalle gaskiya na. Don haka ku al'ummomin annaba da manzanni ba ku da hujja. To wannan kenan. To wasu sun ce kuma Allah na wato shaida, yashhadu ba'dukum ala ba'din, wato sashin kuna shaida akan sashe bayan mutuwa, kamar yadda zo cikin hadisin Buhari da Muslim wanda ana sayar ruwaita, ya ce an wuce da wata janaza, sai mutane suka yi mata shaida, kai wani mutumin kirki, wani kaza, wani mai kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, wajabat, wajabat. An ka koma wucewa da wata janaza, kai wannan mutum mugun mutum, Allah ya wadde ni, Allah ya yi kaza, an huta da shi, kaza kaza, an rabu da bani. Annabi ya ce wajabat, wajabat, wajabat. Sai manzo Allah ya ce duk wanda kun kai yabo na alkhairi gare shi, to lalle aljanna ta tabbatar mishi. Duk wanda kun ka faɗi sharri gare bayan mutuwa tai, to wuta ta tabbatar mai. Ku ne masu shaida na Allah bayan ƙasa, ku ne masu shaida wurin Allah bayan ƙasa, ku ashedun Allah bayan ƙasa. Don haka in mutum ya mutu ana son a faɗi alheri gare shi, kada a faɗi mugun abu gare shi. Na'am, na'am, na'am. Litakunu, domin ku zama shuhada a masu shaida Allah nasu akan mutane yawmal qiyamati, ranar alqiyama, anna rusulahum, cewa manzannin su ballagatum, sun is musu da manzanci. Wa yakuna rasulu, shi ko manzo ya zama sallallahu alaihi wasallama shahidan, mai shaidu alaikum gare ku, alaikum akan ku, ya shaide ku cewa lalle ya is muku da manzanci. Don shi a girmamawa da za'awa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su manzanni shaida za a cewa su bido. Annabi Nuhu wa a shaida ka kai ma al'umma ka manzanci, al'umma annabi Muhammadu. Ko kai annabi Muhammadu, kai ko wa ashedun ka iyar da manzanci? Ce Allah ni ashedun na iyar musu da manzanci sallallahu alaihi wasallama. To kaga iyaka girmamawa annan annahu cewa bal cewa shi ballaga kuma ya yas muku da manzanci. Wa ma ja'alna, ba mu sanya ay sayyarna, ba mu mayar da alqiblata alqilba balaka gare ka al'ana yanzu. Maf'ulun awwalun shine maf'uli na harko, ma ja'alna alqiblata al'ana, wannan shine maf'ulun na harko alqiblata.
Wasani na biyu aljihata, shi annabi an shahe shi kenan, allati aljihata allati kunta alaiha, jihannan da ka kasance bisa gare ta. Wa ma ja'alna alqiblata, ba mu sanya alqibla, ai aljihata allati kunta alaiha, jiha wadda kake akan ta ba, shine maf'uli na biyu na ja'ala, tunda maf'uli biyu take bida. Ga alqiblata mun gani, to shi ami annabi shine mallan ya ce aljihata allati kunta alaiha. Na'am. Awwalan, tun harko, wa hiya alka'abatu, ita ce Kaaba, ba mu sanya ta ba. Wa kana sallallahu alaihi wasallama ya kasance yusalli, shina sallah ilaiha, zuwa gare ta. To falamma hajara, lokacin da ya hijira, Umar, sai aka umarce shi bis iqbala, da huskantar Baitul Maqdis, Baitul Maqdisi. Fa salla, sai ya salla ilaihi, zuwa ga Baitul Maqdis, sittata ashara shaharan, wata 16, aw sab'ata ashara shaharan, ko wata 17. Da ya zo Madina wata 16 ko 17 yayi yana kallon Baitul Maqdis yana sallah sallallahu alaihi wasallama. Summa huwila, sannan aka juyar da alƙiblan nan fi Rajabin, cikin watan Rajab, ba'da zawali, bayan gwabtawar rana, qabla Badarin, kahin Badar, bi shahrayn, da wata 2, kahin a yaƙin Badar da wata 2, rana ta gwabta kenan lokacin sallar azhur, sai aka juyar da alƙibla. Wa qad salla bi ashabihi fi masjid Bani Salamata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah tare da sahabbai ne cikin masallacin Banu Salamata ko Banu Salamata. Ya sallaci raka'atayn, raka'a biyu, mun zuhur, na azhur. Fatahawwala, yayi sallah raka'a biyu, an tada sallah azhur, an yi sallah raka'a biyu na sallah azhur. Fatahawwala, sai aka ga ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juya, wastaqbala, ya huskanci almizaba, indararo, fi salati, cikin sallah. Yana cikin sallah ɗaya sai an kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi haka, kamar yanzu yana gaba haka. To sai an kaga ɗaya ya juyo haka, sai mutane ɗaya sun kabi shi, don su duk abin da sun haga annabi ya yi, to haka nan za su yi. Kila wasu ma sun aza sallar ta dawo haka nan, ana cikin sallah a koma juyawa haka. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ɗaya sai ya juyo, sai don mutane sun ka juyo ɗai, sai an ka dibi mi, sai an ka dibi mizabi, wato an haka an ka dibi kudu kenan, don ita Madina tana arewa ga Makka, tana arewa ga Makka, wannan haka take ga Makka. To don haka in za su kalli Ka'aba kenan kudu za su diba, kudu za su diba. Shi yasa za ka ga mizabi, ai bangon mizabi yana arewa. To za ka ga to mata ko Makka za ta kallo mi, za ta kallo mizabi. To hawa suna cewa ma wannan mizabi daidai yake da huska Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ban sani ba ko har yanzu ban lura ba, dabra da mizabi inda yaka kallo na wannan baranda nan ja, daidai da inda mizabi za a ga an rubuta Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Wasu na cewa wai wannan mizabin dabra da huska Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. To wannan bango na mizabi shi mi shi mutanen Madina ke kallo, kamar yadda mu ko wannan bango na ƙofar Kaba munan mutane yamma shi muke kallo. Na'am. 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 Wata badalar rijalu, sai an rijalun maza wan nisa'u da mata, fa tabadala, sai sun kai hurhurin wuri, inda maza suke sai mata sun ka dawo nan, inda mata suke sai maza sun ka dawo nan. Tunda da ƴan mata na nan, yanzu da mun ka jiyo mu maza, dama haka an kai haka, an ka biyo haka, haka, to haka abin zai dawowa. Kaga sai mu dawo nan kenan inda mata suke, su ko su komo inda muke. To haka an kai. Na'am. Fatabadalar rijalu wan nisa'u sufufahum, sai maza da mata sun kai hurhurin saffansu. To fa summiyal masjid, sai aka ambaci wannan masallaci wanda wannan waqi'a ta abku, masjidal qiblatayn, masallacin qiblatayn, alqibla biyu, wai saboda an yi sallah cikin alqibla biyu wannan masallacin. To ba mu yi mi ba, ba mu sanya wannan alqibla jihar da ka kasance akan ta ba, illa lana alama, sai don mu sani, ilma zuhurin, sani na bayyanarsuwa, ba don Allah bai sani ba, wai don kowa ya hito ga hili, musamman yattabi wanda ke biye an rasula manzo sallallahu alaihi wasallama, yusaddiquhu, wanda ke gaskata shi, fi salati, ga sallah, ilaiha, zuwa gare ta, yayi da'a ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama, mimman yanqalibu, daga wanda ke juyawa, ala aqibihi, bisa ga dugadugai ne, Don da yawa waɗanda sun karar da akan haka suna ganin wai misa akan yi haka. Makka an kasance ana kallon Kaaba, an ka dawo Madina an ka ce a yi mi a kalli Baitul Maqdis, yanzu kuma an koma dawowa mu a ce mu kalli mi, mu kalli Kaaba. Wanga irin ayinan ayinan ha. Don haka sai sun karadda, sun ka jarabu kenan. To dama don Allah ya san suwa na an masu imani, shi Allah ya sa ya bayyanar da hakan. Ay yarji shi koma ilal kubra, zuwa ga kafirci, zannan don zaton annan nabi ya cewa annabi sallallahu alaihi wasallam fi hayratin, yana cikin ɗemuwa, min amri, na al'amari ne, shi ma da birta ta ya kai kenan. Wa qadartar da lizalika jama'atun, jama'atun zayawa, wa qadartar da sun ridda, sun hita da musulunci, lizalika, saboda canza alƙiblan nan da an kai. Wa in kanat tawliyatu, duk da haƙiƙa, wa in kanat, wa in ai innaha, haƙiƙa ita at-tawliyatu, wato juya wannan da an kai, ilaiha, zuwa ga Kaaba, kanat, ta zamo, lakabiratan, babba, ai shaqatan, mai wahala, alan nasu, bisa ga mutane, illa alal ladina, sai bisa ga waɗannan da hadallahu, Allah ya shirye su, minhum, daga cikin su, ila hikimati, zuwa ga hikiman nan ta al-ahkami, hukumce hukumce na Allah, as-sabitina, masu tabbatuwa, alal imani, bisa ga imani, waɗanda duk wanda Allah ya yi wato ba su girgiza, ba su canzawa, suna nan imanin suna nan. Wa ma kana Allah, Allah bai kasance, li yudhi'a, shina tozaltar da imanakum, sallolinku ba, ai salatukum, sallaku, ila Baitul Maqdis, zuwa ga Baitul Maqdis. Wasu sun ka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya Rasulullahi, yanzu waɗanda sun kai sallah Baitul Maqdis kuma sun rasu kahin a canza mi an matsayin sallolinsu? Da shi na Allah ya ce wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum, Allah bai kasance shina tozaltar da imanakum, sallolinku ba. Ai ko au ko imanakum, imaninku, bil qiblati, da alqibla, almansuhatu, waccan da an ka sa shahi. To yanzu mu mun imani da alqibla ga da an ka shahe ta Baitul Maqdis, to mi an matsayin wancan imani da mun kai nata? Shine Allah ya ce ladar kuna nan ta wannan imanin na alqiblar Baitul Maqdis, kuna nan da wannan ladar, kuma baicin ladar sallah kuma ladar fuskantar wannan alƙiblar da kun kai ta Baitul Maqdis, wanda ka sai in ka fuskanci alƙibla ka ba ana baka lada, to haka wannan ladar ta fuskantar Baitul Maqdis Allah zai baka lada. Aw koko ma kana Allahu li yudi'a imanakum, ai sabatukum, tabbatuku, alal imani, akan imani, ya zama ku girgiza ba, ba ku ga annabi ya rude ɗaya mata kan mai ba, ba ku ga addinin ayanan ayanan na annabi kai ba sallallahu alaihi wasallama. Bal bari yusibukum, shina saka muku, alaihi, akan aikin nan da kun kai, sallolin da kun kai, ko ku huskanta alƙiblar Baitul Maqdis da kun kai, ko ku tabbatuwa akan imanin ku. Inna Allah, haqiqa Allah, bin nas, ga mutane, almu'minina, mu'minai, la ra'ufun, wallahi mai tafsasawa na, rahimun, mai jin kai, fi adami, ga rashin, ida'ati, tozalta, amalihim, ayyukansu. War ra'afatu, abin da an ra'afatu, shiddatur rahmati, tsananin rahama wadda ta kai matuƙa. To tahimi tahi rahamatu kenan. To wa qaddama, sai Allah ya gabatar da al-ablaga, mahi kai matuƙa, makin a ce inna Allaha bin nasi la rahimun raufun, tunda rahimu mai jin kai, sannan ya sai a ce kuma raufun, wanda ya kai matuƙa ga jin kai. A fara da na ƙasa ƙasa sannan a yi na sama, haka ko ga tsari. To sai Allah ya fara kawo wanda ya kai matuƙa, shine ra'afatu, shine ra'ufun, sannan ya kawo rahimun lil fasilatu, don fasila ta aya. Fasiloli na aya rahimun, hakimun, alimun, sami'un, basirun, duk haka suka tahiya. To kaga ai an ce inna Allaha bin nasi la rahimun ra'ufun, to ra'ufu ya saba mafasila ta ayoyi na wannan sura, ba irin surar da ka kawo fasilolin aya na ba. Alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah.